Bayan matan nan ta wa 'yar aikin ta nan magana, ta mata magana cewa kwanan nan ba ta gane mata, ba ta mata biyayya da sauransu, tana abin da ta ga dama, tana mata reni. Sai yaren da ta ce mata tana so ta bar aikin ne, tun daga ranar sai yaren ta ɗan canja. Ta daina mata irin wasu ra'ayin da take da rashin kunya, ta ɗan dawo hayyacinta kaɗan. Dun da sun yi zama mai kyau da matan nan. Da ta ɗan dawo ta fara hankali, sai wata rana matan tana gida, tana ɗaki. Mai gidanta ya dawo, ya saka ya je aiki dama ya dawo, suit ya saka ranar. Sai ya dawo, sai ya cire rigan, sai ya ajiye akan gado, ya shiga ya yi wanka. Da ya wanka sai fita falo ya zanna. Ita kuma ta zo ɗaki, mai take dubawa, ko wayanta ne ko mai ta ajiye akan gado take duba, sai ta ga rigan shi. To rigan da ya saka suit ne amma yana da ɗan haske haka, kamar cream color ne a bisa ga magananta. Sai ta ga alamu kamar powder, irin jan powder nan na mata a jikin rigansa. Ita ta san ba ta saduwa da shi, amma bata san ko ya fara neme nemen mata ko ya me yake faruwa, bata san ma yana kwana da 'yar aikin ta gidan ba tare da saninta ba. Da ta ga powder, alamun powder a rigan, sai ta ɗaga tana duba da kyau. Don lokacin baya nan. Tana duba tana ga kamar ita ta hana shi jikinta, gashi yanzu kamar ya fara neman mata. Ta ɗaga tana duddube duben rigan, sai abu ya faɗo ma a rigan. Me za ta gani? Sai ta ga receipt ne na hotel na ɗaki wanda shi ya biya. Abun ya bata mamaki. Receipt na hotel kuma mai gidanta, duk da cewa dun kullum yana rokanta dam da suka bata kafin suka bata na ƙarshen nan, dama yana rokanta. Sai ta ga cewa ashe tun ranar da suka bata nan ya daina kula ta. Sai ta yi concluding cewa ya shiga neme nemen mata ne. Har ya ɗauki 'yan mata kai su hotel don ga alamun powder rigansa, ga kuma receipt na hotel. Sai ta ɗauki wayanta, ta ga wayanta, sai ta ɗauki hoton receipt ɗin, sai ta ɗauka, ta yi ta ɗauki hoton receipt ɗin kamar shaida kenan, sai ta ɗauka a wayanta. Sai ta ɗauki receipt nashi ta mayar masa rigansa, dama ita ta ɗaga rigan, ta mayar da shi yadda yake kamar bata ga komai ba, amma abun ya dame ta sosai. Wace gari bayan ya tafi aiki, ta riga shi dawowa, tana riga shi dawowa wata rana. Sai ta samu 'yar aikin da yake sun ɗan sake, 'yar aikin ta ma irin aikin magana, 'yar aikin mata ɗan sake da ta daina mata reni. Sai take ce mata fa gaskiya fa kwanan nan fa akwai matsala. Sai take ce mata mene ne? Dan suna hira da ita. Haka a garin hirar ne ta ce mata ba ta saduwa da mai gidan, ta amfani da wancan dama. Ta ce fa ranar fa mai gidan ya nemi saduwa da ita. Ta ki, suka yi faɗa kai, tun daga ranar ya daina kula ta. Yau kuma gashi ta ga alamun receipt na hotel. Bata san da waye je hotel ko me ke faruwa ba. Alamu da ya nuna mai gidanta ya fara biyo wa mata. Kuma banda haka ta ga powder a jikin rigansa. Kan a take lokacin sai mai aiki ma zuciyarta ya tsinke. Sai take ce matan, kai kar ki damu, wataƙila dai harkan aiki ne ko wani abu, kake tunanin wani abu ko yana neman mata ko makamancin haka. Ai kin san mai gidanki ba maneman mata ba ne da sauransu. Sai matan take ce eh, na san ba neman mata, amma dai ina ga akwai wani matsala, gashi ya daina magana tun ran da na hana shi musadun nan da ya faɗan nan, gashi kuma na ga receipt, dole dai akwai wani abu, zan yi bincike. Da yar aiki za ta yi bincike sai zuciyarta ya tsinke. Ta san aka bincike fa ita ma zai shafe ta. Banda ma haka, ita ta fara saduwa da wannan mutumin don ta samu ta bar aikin da take, maybe aure ta ko makamancin haka ne. Gashi tana ga kamar ta makara fa, gashi receipt na hotel ya nuna cewa wataƙila yana fita da wata, yana kwana da wata ko wani abu makamancin haka. A take ta ma sai kanta ya kulle. Yanzu matan gidan tana tunanin nata, yar aiki ma tana tunanin nata. Tana ga kamar kai abin da take neman nan fa ba za ta samu ba, a kamar an samu matsala. Ta zanna tana ta tunani yanzu ya za ta ina za ta bullo ma mutumin nan kuma ta rasa. Sai Allah ya taimake shi ranar ma bai zo ya neme ta ba. Wace gari sai ya zo. Yana so ya sadu da mai aiki kamar yadda suka saba, matan shi tana bacci, ya zo da dare da hankali ya shiga ɗakin mai aiki, tana barin ɗakin makofan ta buɗe da idan ya zo zai iya shiga kawai. Sai ya shigo. Da ya shigo sai take ce mishi ita bata san zaman me suke ba, tana mishi magana dai kasa kasa, ta ce gaskiya ba su ita ba ta zaman me a ganin yana sadu da ita a matsayin me kenan, a budurwarsa ne ko me? Sai ki ce wata za su zanna su yi magana nan, yanzu ba lokacin magana nan ba ne, don Allah yanzu ta bari su yi abin da ya kamata su yi, so daga baya za su yi magana. Ta ce a'a. Sai take ce ta ma ji matarsa tana mita cewa ta ga receipt na hotel a aljihunsa. Yanzu ya fara kai mata hotel kenan, shi ba ita kaɗai ke ajiye ba. Sai ce a'a. Wannan ta ce ya gaya mata, sai ta ce ai matarsa ne ta faɗa. Duk suna maganan da ya kasa kasa kar ta ji. Sai ce ai wata colleague nashi ne. An ta zo aiki ne, an ka wata colleague nasu ne. Tana aiki a wani gari ne ta zuwa, amma sun saba don suna haɗuwa wasu conferences da sauransu. Shine Ta ce har da powder. Sai ce duk wannan dai ba wai neman wancan yake ba. Shi wallahi bai taɓa saduwa da wata 'ya mace bayan matansa da ita ba. Ta yi haƙuri, ita dai har yanzu bata yadda ba. Kuma ta ce ta gaji da zama a gidan a matsayin mai aiki, tana so ta san matsayinta a gurinsa. Ya nemi sadu da ita ranar sai take. Yayi yayi take, kuma kaga ba zai dogon, kun ga dai ba zai dogon jayayya da ita tunda ba matan shi ba ne, kar a garin jayayya matansa ta ji. Ya rasa gaba ɗaya, hankalin shi ya tashi ranar, ya rasa ya zai haka, ya kama ya koma falo ya kwanciyansa har safe yayi. Safe yayi kuma dama da safe kowa harkan gaban shi yake yi, bai ya cika mata magana da yake matansa da safe tana nan da sauransu, da dare ne suke samu suke harkansu. Haka wace gari wancan yar aiki tana ta nazari, gaskiya dole ta nemi ta san mafita, ta nemi mafita, don yanzu ta dinga saduwa da shi bata san a matsayin me take ba, ya mai da ta karuwa ne ko me, ita dai ba za ta ci gaba haka ba. Bayan kwana 2 haka mutumin nan in ya zo yana so ya zo ɗakin ta, in ta shiga ɗaki sai ta rufe ƙofa. Bayan ta san yana zuwa da dare, ta shiga ɗaki ta rufe ƙofa, ya zo yana kwankwasawa, ya zo yana buɗewa ya ji ƙofa a rufe ne, yana kwankwasawa da hankali kar ya jawo hankalin matansa ko yaran ko wani abu, ta ki buɗewa. Haka suka yi abun nan har kusan kwana 3. Sai Allah ya taimaki 'yar aikin matan, sai wani aiki ya tashi, sai aka ce za ta yi tafiya su je wani local government ne haka aiki. Da matan ta yi tafiya, dama shi ba su samun dama su yi magana da 'yar aikin da rana game da iskancin da suke, da dare ne komai suke a sirrance ko kuwa waya. Amma wayan ma ba cika dogon magana ba. In ya zo da dare ne suna magana su kasa kasa, duk ta san duk matan ta, 'yar aikin ta san suna da matsala da matan shi, ko ya tashi ba neman shi za ta yi ba, ba duban harkan da yake da dare take yi ba. Da matan ta yi tafiya sai zo ranan mai aikin ta rufe ƙofa, sai zai ta kwankwasawa, da yake yaran sun yi bacci. Ya dame ta sai ta buɗe ƙofa. Sai zai ce mata me yasa take mishi haka ne? Kwanan nan kwata-kwata ba ta da ta bata, ba ta da kusance ta, akwai wani matsala ne? Sai ta ce mishi ai dama ta gaya mishi cewa aikin nan fa ya ishe ta. Ita ya ɗauke ta matsayin mene? Kawai shi ya ɗibo zafinsa sai ya zo ya biya bukatansa a kan ta kawai kaman yan shi tafi. Ita ta gaji, dole ta sa su ta san matsayinsa ne, a matsayinta a wurinsa. Sai ce ai ya ɗauke ta kamar budurwarsa ne, kuma banda haka ma yana so ya aure ta nan gaban Allah ya ta ɗan bashi lokaci. Ta ce ba wani lokaci, iya lokacin da za ta bashi ne za a wannan lokacin ba ta kada sake zuwa kusa da ita sai ya gama shawara abin da zai yi. Sai ke tunani ma to in ya ce yake ce mata to ma in ya aure ta zai aje ta da matansa ne, ba ita yar aikinta ne ko ya? Sai ta ce dama ita ta so ta faɗa haka, in har zai aure ta ta ba za ta zanna ma da matan nan ba, sai dai kawai kai ta wani guri daban, don ba za ta zanna da matan nan cikin gida ɗaya ba, ko kuma ya saki matan. Abin ya bashi mamaki, yanzu har ya kai tana so a saki matansa. Ta ce wallahi ita kuma bari sake ma saduwa da ita ba sai ya ɗau shawara ya san abin da yake ciki. Ta ba ta dinga zaman banza kawai tana bashi jikinta yana abin da yake so ba. Dole ya saki matansa ko kuma ya san yadda zai nema mata gida, ita ma ita ba 'yar aikin matansa ba ne. Suka yi suka yi ta jayayya ranan da yake matan shi baya nan, yayi ya sadu da ita taki. Shi kuma yanzu har yake faɗa a zuciyar shi wai ya fi jin daɗin saduwa da wannan 'yar aikin akan matansa. Wai ma 'yar aikin ta fi iya kwanciya irin abubuwa harka ta su zina da sauransu nan fiye da matansa. So shi ya fi son kwanciya ma da 'yar aikin akan matansa. Ya zo ya shiga roƙon mai aikin, mai aikin taki. Matan kuma yanzu ta fara zargin shi da zina, amma bata tunkare shi ta mar magana ba, kawai ta ɗauki hoton fefan da ta gani ta ajiye shi as evidence ne, ran da magana ma ya tashi za ta ce ai yana neman mata da sauransu. Sai ya zo ya ce to ya yanke shawara kafin matan ta zo kenan, da ya sake dawowa wace gari da dare ya zo neman 'yar aiki sai take. Sai ce to ya yadda, ya yanke shawara cewa zai saki matan. Abun sai ta fara jin daɗi, ta ce to yanzu kan ya tabbata, eh ta tabbata tsakanin shi da Allah zai saki matan. Ya ce to ba sa saduwa ma da matan, suna zama ne kawai kamar makwabta, suna zaman yaran su ne, matan tana kamar zaman yaranta ne, ba wani komai ke haɗa suna mata da miji na aure ba, su amfanin zaman matan ma a gidan babu. Zai iya yadda zai saki matan sai su ci gaba da rayuwar su, ya so ya aure ta tunda take lura da gidan da yaran da komai da komai gidan ta sani. Ko a gidan zai iya ajiye ta in ta tafi. Sai ta ji daɗi. Haba ranar ta sadu da shi, yadda abubuwan da ta mishi ma ranar daban ne, styles daban-daban, ya dinga yin duk abin da ranar yake so ta masa. Abubuwa dai daban-daban wanda bata taɓa mishi ba ma tunda suke harkar zinan su nan ba su taɓa yi ba ranar, ba abun da bata masa ba, duk abin da yake so ta masa. Sun zanna sun ɓata lokaci, sun daɗe sosai suna harkan su, duk matan ranar ba ta nan. Ku biyo mu a karo na gaba ku sha labari.